بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. A wani lokaci muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke a cikin Suratul Anbiya, wanda muna kan kisan Annabi Ibrahim alaihi salam. Karatunmu da muka tsaya na ƙarshe, mun yi tarihin Zamzam, yadda aka sami ruwan Zamzam. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ajiye Sara matansa da kuma ɗansa Annabi Ismail a garin Makka, abin da ya faru har ya faru, mala'ika Jibril ya zo ya haƙa Zamzam. To yau Allah da za mu yi karatu akan falalan ruwan Zamzam da kuma yadda ake magani da shi. Domin ruwan Zamzam duk duniya babu ruwan da ya kai shi albarka. A cikin falalansa da albarkansa, shi likitoci a wannan zamani suka zauna suka ɗauka ruwan, suka sa shi a cikin kwamfutoci, sai suka tabbatar ba shi da bacteria, ba shi da wani ƙwayan cuta ko kaɗan. Sannan yana cikin albarkacin ruwan, kullum ana ɗiba, kullum yana ƙara yawa. Ba kamar sauran ruwayen da ka sani ba. Yawanci tekunan kuke gani a duniya fa suna rage yawa ne, amma shi ruwan Zamzam fa kullum ƙara yawa yake. Ruwan da kake sha da ake kawo maka daga famfo, sai an sa masa wani sinadari ya kashe wasu ƙwayan cutuka kafin yake isowa cikin gidanka. Amma shi ruwan Zamzam duk ba shi da wannan. Sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da yawa da suke bayyana falalar ruwan Zamzam. Kuma sannan abin da ya ƙara ruwan Zamzam albarka da falala, hadisi da Ahmad da Tabarani suka ruwaito daga Ibn Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran a garin Makka sai ya umarci aka mishi ruwan Zamzam a guga, da ya sha sai ya kuskura bakinsa, sai ya zuba, sai ya mayar da ruwan bakin nasa cikin ruwan Zamzam. To shi yasa yanzu ba abin da ya rage daga asarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam akwai albarkacin yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wannan shine ya ƙara mata albarka da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, kamar da wasu malamai suke cewa me yasa yayi haka, sai ce sai da al'umma na gaba za su zo ba su same shi ba, yana so ya bar musu wani abu da nashi wanda za su amfani da shi. To shi sa ruwan Zamzam ita akwai yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wannan shine ya ƙara mata albarka da falala. Sannan hadisai na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ha mubarakatun, inna ha ta'amun tu'imin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ruwan Zamzam ruwa ce mai albarka. Kun dai ji albarkar da Allah ya ƙara mata, yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Sannan manzon Allah yake cewa mai albarka ce ita ruwan Zamzam. Wa hiya ta'amun, kuma abinci ne, tu'imin, ga mai jin yunwa. Ita ruwan Zamzam idan kana jin yunwa ka sha ta, za ta zama ka a matsayin mai, a matsayin abinci. Ta yaya? Ku duba lokacin da Allah subhanahu wataala ya fitar da ruwan Zamzam din, ita mata Annabi Ibrahim da kuma shi Ismail din, Annabi Ismail za mu iya cewa shi yana yaro, amma ita me take ci? Ruwan Zamzam ɗin nan kawai take sha, yake riƙe ta a matsayin abinci. To shi yasa ita ruwan Zamzam abinci ne mai zaman kanta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa shifa'un suqmin, shi kuma ruwan Zamzam magani ne mai zaman kansa. Wallahi duk duniya yanzu baka da magani da mai albarka da ya kai ruwan Zamzam. To amma ya aka yi mutane ba su san wannan ba? Ya aka yi mutane ba sa iya amfani da ruwan Zamzam ya musu magani? Ruwan Zamzam har maganin makanta yana yi, sai da albarkacin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai hadisi na gaba, Shi yasa wannan hadisi da manzo Allah yake cewa ta'amun, cewa ita ruwan Zamzam abinci ne ga wanda ya sha shi. An samu daga Abi Dharr Ghifari yake cewa annahu aqama shahran bi Makka la quta lahu illa ma'u Zamzam. Abu Dharr Ghifari ya taɓa zama a garin Makka wata ɗaya bai cin komai sai ruwan Zamzam ita ce abincinsa. Ka duba gani ba. Haka aka samu Abbas yake ba labari yake cewa a jahiliya suna kiran ita ruwan Zamzam abinci, kuma suna kiranta abin taimakon iyali. Idan ka fita baka nemi abinci, baka samu abinci ba, sai su je ruwan Zamzam tun a jahiliya, sai su ibo su ajiye iyalansu su ta sha a matsayin abinci. Sau haka ita ruwan Zamzam abinci ne kuma magani ne ga duk wani cuta. To amma yaushe ya zama ka abincin, yaushe ya zama ka maganin? Shine sai kana ta tasdiq, wato sai ka yadda, sai akwai imani da yaƙini. Ku duba, wata ɗaya bai ci ba, bai ci komai ba, ba shinkafa ba komai, sai me? Sai ruwan Zamzam. To kai ma da aka ɗauko ruwan Zamzam ka sha a matsayin abinci, ya zama ka a matsayin abinci. In ka ɗauko ruwan Zamzam ka sha a matsayin magani, ya zama ka me? A matsayin magani. Maganin da mutane ba su damu da shi. Sannan sai hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'u Zamzam lima shariba lah. Shi ruwan Zamzam abin da ka sha da niyyar da ka sha da shi zai maka amfani. Ruwan Zamzam kenan, da niyyar da ka sha shi zai maka amfani. Duka wallahi, ko mota kake so, ko kuɗi kake so, ko aiki kake nema, idan ka je ka sha ruwan Zamzam da wannan niyyar kuma kai addu'a, wallahi Allah zai baka. Yanzu ba a duniyan ba abin da yake mana yake tasiri irin ruwan Zamzam ba. Ka je Saudiya, ka je garin Makka, in ka gama ɗawafi, ka gama aikin da za ka yi, ka zo ka sha ruwan Zamzam. In ka sha ruwan Zamzam ka roƙi Allah abin da kake so, wallahi tallahi Allah zai baka. Shi yasa wani malami da ake ba labarin shi, ko Ibn Sirin ne ko wane na manta, ya kasance yana zaune a garin, sai idan ya je ya ibo ruwan Zamzam, in ya sha ya ajiye, to akwai wani mutum kullum yana kallon sa, in zai ibo ruwan Zamzam ya sha ya ajiye, to sai wannan mutumin shi ma ya je ya sha bayan wancan ya sha ya ajiye. Ya ce kullum ya sha sai ya ga ta zama nono. So da shi malamin idan ya zo sha ba shi da abinci, sai ya sha ruwan Zamzam a matsayin mai nono. To shi wancan da ya biyo shi a baya sai ya je ya ɗauka yana sha sai ya ga nono ne. Wannan ita ce ruwan Zamzam fa. Duk abin da kake buƙata duniya da lahira, ka je ka sha ruwan Zamzam kai addu'a da shi. Ana ba labarin Ibn Hajar. Ibn Hajar da ya zo ya je garin Makka, da ya sha ruwan Zamzam sai ya roƙi Allah, Allah ya ba shi ilimin hadisi wanda ya fi na Iraqi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya amsa masa. Sai sa ba ku ji mamaki, za ku ga wasu a nan, musamman 'yan Najeriya, 'yan duniya, za ga kullum suna hanyar Makka, kullum suna hanyar umara. Zai je umara, ɗan iska ne fa, musamman wannan tsinanni 'yan Hausa fim. Ku duba, mutanen banza ne, amma kullum za su je Makka, za su je umara, kuma su ga maka sun je neman duniya ne, kuma suna dawowa gida fa sai duniyar ta samu. Wannan tasirin ruwan Zamzam kenan. To shi wannan ruwan Zamzam ɗin, in ka zo shan shi, malamai sun kawo ladubba da ake shan ruwan Zamzam ɗin. Shine idan ka samu ruwan Zamzam za ka sha, ana so ka sha mai yawa. Na ka farko ka fara samun ikhlasi da niyya. Kar ka ce za ka je gwada. Ikhlasi da niyya. In ka samu ikhlasi da niyya, sai ka sha da bismillah. Sannan ana so ka sha da yawa, ba a so ka sha ɗan kaɗan. Kuma in za son samu ne ka masa sha uku. Sannan in kai masa haka, akwai abin da ya rage, sai ka rage kaɗan daga cikin ruwan Zamzam ɗin, sai ka shafa a jikinka, sai ka fuskanci alƙibla, sai ka yi addu'a. To na rantse da Allah, duk addu'an da ka yi, ko me ka nema, Allah subhanahu wata'ala zai baka. Saboda haka muna da abu da mai kyau da za mu nema duniya da shi, amma mutane ba su damu da shi ba. To yanzu wata lamar zai ce ai shi bai je Saudiya ba, ko kuma ba shi da halin zuwa Saudiya. Eh, yanzu ba mutane sun tau ba, ka sa a ibo maka ruwan Zamzam ɗin. Wallahi ko irin shanyayyen hannu kake da shi, Ko irin shanyewan jikin nan ne, ko makanta ne, ko kuturta ne, ko menene, na rantse da Allah, idan yaƙininka da imaninka ya kai, kana shafa ruwan Zamzam hannun zai dawo daidai. So da ƙarfin tasiri da Allah ya bata, sai da albarka da ke cikin wannan ruwan. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin falalan ruwan Zamzam. Akwai wani malami, in ban manta ba, ina Ibn Hajar ne ko, ya littafi Alma'u Zamzam lima shuriba lahu, sunan littafin kenan. Kuma ka ɗauka Akhbaru Makka na wani malami da ya littafi akan tarihin garin Makka, ya kawo irin wa'innan tasiri da mu'jiza na wannan ruwan Zamzam ɗin, wanda kuma al'umman manzon Allah kaɗai aka bata wannan. Sauran al'ummomi ba su da wannan ruwan Zamzam ɗin, mu kaɗai muke da shi. Allah kuma ya ban mana ita sai da me? Sai da rahama da ƙauna da soyayya da yake mana. Wannan ita ce ruwan Zamzam, kuma ita ce takaitacciyar falala ta ruwan Zamzam. To kar ku manta, mun tsaya a karatunmu lokacin da mala'ika Jibril yake cewa Sara cewa ɗanki da baban shi su za su gina wannan ɗaki. To sai Ibn Abbas yake cewa wa kana albaytu murtafi'an min al-ardi karabiya tati suyul fata'khudhu an yamini wa shimali. Shi ɗakin Ka'aba, sai Ibn Abbas yake cewa akwai shashin ginin, akwai shashin ginin. Shine muka yi magana cewa shin ɗakin Ka'aba akwai shi dama a baya kafin zuwa Annabi Ibrahim, ko kuma Annabi Ibrahim ne ya fara gina ɗakin Ka'aba? To wasu malamai kamar Bagawi sun kawo wasu hadisai daga Aliyu, daga wani sahabi, suke cewa a sama bakwai akwai wani ɗaki, a sama na ɗayan nan ko akwai wani ɗaki da ake shi Baitul Izza, wanda mala'iku suke wa Allah subhanahu wataala ibada akai. To sai malaman suke cewa sai Allah ya gina wa mala'iku da suke nan ƙasan duniya, su ma sai aka gina musu kwatankwacin ɗaki Baitul Izza a sama, su ma suna wa Allah ɗawafi a wajen. Suka ce to lokacin aka fara gina ita wannan ɗakin Ka'aba. To lokacin da tufana ya zo sai ya wuce ta, kamar da faɗa wancan karan. To wasu malamai kuma suka ce a'a, Annabi Ibrahim ne ya fara gina, amma magana mafi ƙarfi shine ba Annabi Ibrahim ba ne. Shi Annabi Ibrahim ya ƙarashe ginin ne, domin Ibn Abbas shi ma ya tabbatar cewa akwai shashin ginin, idan aka samu erosion da ruwa ne ya zo yake cin ginin kaɗan kaɗan. To wannan shine. Sai da Ka'aba yana nan akwai shashin shi, Annabi Ibrahim alayhi salam da ya zo ya ƙara ɗaukaka ginin ne. To ka kumanta mala'ika Jibril ya riga ya bata wannan ruwa, ya riga ya mata bishan da zai mata. Fa kanat kadhalika hatta marrat bihim rifqatu min al-jurhum. Ta zauna a wannan hali, ta ci gaba da kula da ɗanta da wannan ruwa da sauransu. To tana haka sai wata ran sai wasu ƙabila na Jurhum sai suka zo suka wuce, aw ahlu baitin min Jurhum, ko kuma wasu daga cikin mutanen Jurhum, muqbilina an tariqi Kada, sun fito daga wata hanya ta Kada. Fa nazalu fi asfalil Makka, suka zo na can ƙarshen Makka. Fara'au ta'iran a'ifan, sai suka ga wani tsuntsu, wanda shi wani tsuntsu asalinsa dama baya zama sai a wajen da akwai ruwa. To su wannan ƙabila na Jurhum sun fito ne suna neman ruwa, sai da abin da ya shafi yankin Makka da yankin Yemen lokacin gabaki ɗaya waje ne wanda babu ruwa. To su ma suna fitowa domin su waɗannan Jurhum su ne Larabawa. Su Larabawa dama rayuwarsu kamar Bafulatanin daji suke. Shi kullum dama bai zama waje ɗaya. Inda Bafulatanin daji yake neman wajen kiwo da sauransu, su ma ga suke neman wajen kiwo da kuma wajen ruwa. To suna cikin zaune a can ƙarshen Makka, sai suka hango wannan tsuntsu. Shi kuma tsuntsun nan bai zama a waje sai wajen da akwai ruwa. Sai suka gane, okay, wancan tsuntsun wajen da yake akwai ruwa. Sai suka aika wasu mutane guda biyu cewa su je su bincika musu wajen da tsuntsun nan yake zaune akwai ruwa ko babu. To shi yasa kai ma yanzu in ka shiga daji, ka gani mutanen da sun fi mu ilimi fa, sun fi mu ilimi. Mu yanzu an kawo wayoyi da technology ya mai da mu ba ma iya zama mai tunani ma mai kyau. Amma su har sun san tsuntsu kaza iri kaza, tsuntsu kaza iri kaza.
Mu yanzu in ana so a nemi ruwa sai dai a kawo kwamfuta ko a sa ta bi anguwa ta ga ina za a yi borehole. To amma su lokacin da me suke amfani da dabbobi. To shi za kai ma yanzu in ka shiga daji kana jin ƙishi kamar za ka mutu, ka samu attarugu ko barkono ka ba biri. Biri ya fi ka sanin cikin daji, to kuma ya san inda ruwa take. Duk inda ruwa yake a daji biri ya sani. In ka shiga daji kishi ya kama ka, ka samu wani abu ka ba biri wanda yake sa biri kishi, sai ka bi birin nan. Duk inda ruwa yake sai biri ya je ya nemo. To su ma suna da wannan lissafin da suka tsuntsun sai suka je suka duba. Suna zuwa wajen fa'izahum bil ma, sai suka ga wannan ruwan Zamzam ɗin. Faraja'u wa akhbaru bi anna fi hadha al makan ma. Manzannin da aka aika, ‘yan aikin da aka aika su je su tabbatar da wajen da tsuntsun nan yake, sai suka zo sai suka gaya musu cewa wajen nan fa akwai ruwa. Fa aqbalu ila al ma, sai suka zo wajen wannan ruwa. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa wa ummu Isma'ila inda al ma, ita maman Annabi Isma'il akwai ruwa a wajenta, tana wajen ruwan. Su kuma sai suka zo. Suna zuwa, da yake mutane masu karamci, sai suka nemi izininta cewa dan Allah muna neman izini ki ba mu dama mu zauna da ke a ina, a wannan wajen mu rayu tare. To ita kuma sai ta ba su dama, amma da sharaɗi. Ta ce walakin la haqqa lakum fil ma'i, ba ku da sarauta, ba ku da cewa akan wannan ruwa, sai abin da na ba ku, sai umarnin da na ba ku akan wannan ruwa kafin ku zauna da mu. Sai malam ce hiyal ila al'ana takhsha qillatal ma, ita har yanzu tana tsoron me, kar ruwan nan ne zo ya kare, shi za ta ba su wannan dokokin. Amma ruwan kun ji har yanzu shi muke amfani da shi. Ana magana yanzu, ana magana wajen shekara dubu nawa, amma kullum Zamzam ɗin jeka ƙaruwa yake. Amma duk wani teku da ka sani a duniya raguwa yake. Duka tekun Nil da Furat, za a tashi rana wata rana a nan babu Furat, wannan ruwa ta Iraq da sauransu zai me, zai bushe. Kuma a ƙasan tekun nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Furat yake cewa akwai zinare a ciki. Zinare ba irin wanda ka saba gani ba fa, zinare ne ƙwallo ƙwallo kamar dutsuna dutsuna suna ciki. Manzon Allah ya ce mutane 100 ko 1000 za su je, manzon Allah ya ce mutum ɗaya ne zai rai, duk za a kashe. Wannan kisa-kisan da ake kashe-kashe juna da ake yi alamu ne na cewa wannan ruwa ya kusan ƙarewa. Yanzu aka kuka duba za mu ga zamani ne zinare ta yi yawa, ko ina za ka zinare ake yi. To alamun wancan ruwan ya kusan ƙarewa ne. To shi yasa su ruwan yana ƙarewa, shi kuma Zamzam fa bai ƙarewa, sai dai ƙara yawa. To haka aka yi, sai suka yarda da sharaɗin da ta ba su, sai suka zauna a wannan waje tare da ita. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa alfa dhalika ummu Isma'il wa hiya tuhibbu al-uns. Sai ita maman Annabi Isma'il sai ta ji daɗi, sai da kun ga ta daɗe a cikin kaɗaici ita kaɗai, yanzu kuma ta samu wanda za su ɗauke mata kewa, sai ta ji daɗi sosai. Ka kuma ta halin da aka tafi aka barta. Kuma wannan yana cikin ansan addu'a da Allah ya yi na Annabi Ibrahim. Ka kuma ta Annabi Ibrahim yake cewa ya Allah ka sa zuciyar mutane ya me ya karkato gare su. Kun ga ba a daɗe ba Allah subhanahu wataala ya ansa wannan addu'a, mutane suka yi suka zauna a wajen. Qala Ibnu Abbas fa nazalu wa arsalu ila ahlihim fa nazalu ma'ahum. Da suka samu waje suka zauna, sai me, sai suka kira ƴan uwansu su ma suka zo suka zauna, kamar da Fulani suke. Yanzu ba Fulatani in ya tafi waje ya samu waje mai kyau, ya ga akwai ciyayi, akwai wajen loma, akwai wajen ruwa, to sai ya aika wa ƴan uwansa su me, su zo su ma su zauna a wajen. To wannan ne asalin fa zaman mutane a garin Makka. Kafin wannan lokacin babu kowa a garin Makka, babu, sai waye? Sai maman Isma'il da Annabi Isma'il, su kaɗai ne. To wannan lokacin ne sai aka samu wa'ancan ƙabilu na Jurhum, sai suka zo suka zauna da ita a wannan gari. Wasaqaru fi hadha al-makan hatta idza kana biha ahlu abiyat minhum, suka zauna suka yi dandazo a wajen. To ana cikin tafiya haka, wa shabbal gulam, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il sai ya taso a cikin su.
Ka kumanta Annabi Ismail ba Balarabe ba ne. Baban shi Annabi Ibrahim ɗan ina ne? Ɗan ƙasan Palestine ne. Su kuma ba Larabci suke yi ba. Su kuma wannan Jurhum ɗin nan su ne asalin Larabawa. Shi kuma Annabi Ismail ya zo na su yana ƙarami, wa ta'allama al-arabiyyata minhum. Sai koyi Larabci a wajen waye? A wajen su. To shi sa mutanen Makka ne da kake gani ba asalin me? Ba asalin Larabawa ba ne. Asalin Larabawa malamai suna cewa su ne mutanen Yemen. Ƙasar Yemen su ne wanda wannan Jurhum suka fito. Sai malai cewa hadha ya'ni anna al-Isma'il lam yakun yatakallam arabiyya qabla dhalika. ولذلك قلنا إن العرب ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Yace to za ku gane cewa Annabi Ibrahim fa ba yaran sa ba ne Larabci. Zai zama ba Larabci dama asali yake ba, tun ga koya yi. Yace to shi yasa malamai suke raba Larabawa gida nawa? Gida uku. Al-qism al-awwal arabun aribatu ba'ida. Ita ce arab al-ba'ida. Sune Larabawa almami wanda Allah ya kau da su gaba da. Larabawa na asali, amma me Allah ya kau da su, babu su, babu alamunsu. Kamar su waye? Wa hum qaumu Salih wa Hud, kamar mutanen Salihu da Hud da Shu'aibu. Wayannan duk me Allah ya yi su? Ya kau da su. Shine Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kana ganin zuriyansu kuma? Wannan su ne Larabawa kashi na farko. Larabawa kashi na biyu shine al-Arab al-Ariba al-Baqiya. Su kuma su ne Arab na asali, amma kuma me wanda suke nan har yanzu. Su ne su waye? Ya ce wa minhum haula Jurhum al-Qahtan, su ne mutanen Jurhum da Qahtan, Qahtaniyun. To wayannan su ne al-Arab al-Ariba al-Baqiya. Sai al-qism thalis wa hunaka arabun musta'riba wa hum Adnan nasl Isma'il sallallahu alaihi wasallam alaihi. To wannan al-musta'riba su ne jikokin waye? Annabi Isma'il. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin su. Ka kuma ta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Quraishi ne, su kuma Quraisha daga Adnan ne, su kuma Adnan daga waye? Daga Isma'il ne. Ka kuma ta asalin su ba Larabawa ba ne. Shi yasa ake su me al-Arab al-musta'ariba. Shi yasa da wannan tarihin wasu malamai suke cewa Sibawaihi suke cewa arrabahu lisan, suke cewa duk wanda ya koyi Larabci za a kira shi Balarabe. In dai ka koyi Larabci ka iya irin Sibawaihi, to za a iya cewa kai Balarabe. Za a ce Balarabe wani iri? Musta'ariba, wanda ya koya. Sai da shi kanshi Annabi Ismail koyan Larabci ne. To wannan shine abin da ya shafi ruwan Zamzam da kuma isu tarihin Larabawa da sauransu. Sai abu na gaba a kisa Annabi Ismail Ibrahim shine Ibrahim yu'mar bi zabihi ibnihi. Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wataala nan yana umartar shi cewa ya yanka wannan ɗan nasa. Ku duba ku gani. Tun fa da muka fara tarihin Annabi Ibrahim yana cikin jarabawan Allah. Zai ya ajiye iyalan, Allah ya kawo arzikin, Allah ya yi abin da ya musu, amma kuma yanzu fa Allah yana so ya ƙara jaraban shi. Mala ya ce wa fi hadhihi al-asna hina kabura Isma'il qalilan. Ana cikin wannan tafiya Annabi Isma'il sai ya girma, fatamakkana hubbuhu min qalbi Ibrahim waliduhu salawatullahi wa salamu alaihi. To lokacin da ya dan girma ya dan taso, lokacin da ɗa yake shiga zuciyar mahaifinsa kenan. Lokacin a ce yaro na shekara bai kai irin shekara 12 ba, a ce daga shekara irin 7, 8, 9, 10. To nan lokacin wannan shekara yaro ya fi soyuwa a wajen mahaifinsa. Saboda duk inda za su tafi suna tare. Wata in mai ƙwaƙwalwa ne ko mai ɗan ƙarfin jiki ne, zai ga yana taimakon baban, ko ya kawo masa abinci shago, ko ya masa kaza, ko ya masa kaza. To a lokacin shi uba ya fi son ɗansa sosai. To amma idan yaro ya girma ya balaga fa, to sai ga soyayya da baba da yaro ya zo mai yana ƙarshe, yana yankewa, yana baya baya. Amma lokacin da kake ƙarami mahaifinka ya fi son ka. Ka duba mana, lokacin da kake ƙarami in ba ka da lafiya, kaga babanka ya fi damuwa ko? Yanzu fa in ka girma haka, dan ba haɗuwa shi kuke yi ba, wata la aka gama shi lafiya ma bai sani ba. To lokacin da Allah subhanahu wata'ala Ya tabbata Annabi Ibrahim san ɗan ya riga ya kama zuciyar shi, sai Allah ya so ya jarabce shi. Ai shine wa zalika litaqdimi mahabbati rabbih wa khullatihi lati la tuqbalu musharaka wala muzahama. To lokacin da aka wannan lokaci, sai Allah subhanahu wataala yake so ya zaɓi Annabi Ibrahim ya zama masa al-khalil. Shi kuma al-khulla ita ce wata soyayya wanda ba shiga tsakanin mutane biyu, bai wuce mutane biyu. Soyayya ne dole sai ya zo mai tsakanin mutane biyu. Ita soyayyan ba ta zama mutane nawa? Mutane uku. To a wannan lokaci Annabi Ibrahim yana bala'in son ɗansa, kuma yana bala'in son Allah. To shi kuma Allah ya so ya zaɓe shi zama mishi khalil. Ita kuma khalil babu na uku. To sai Allah ya so ya gwada soyayyan Annabi Ibrahim akan ɗansa. Shin Annabi Ibrahim zai fifita son ɗansa, san Allah akan son ɗansa ko yaya? To da wannan jarabawa da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya ci wannan jarabawa, da ita Allah ya bashi matsayin khalil. Da ita Allah ya bashi mai matsayin khalil. Sai da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da duk wani abu da ƙasar ɗan adam yana so. Amma Annabi Ibrahim fa ya zaɓa wa Allah akan duk wannan abubuwan. Kai ma yau in kana so ka zama masoyin Allah na ƙwarai, khalil na ƙwarai ga Allah, ya zama ka fifita Allah a duk wani abu na al'amarinka, dukiyanka, iyalanka. Mun sha magana wannan a baya. To shi ma ana Annabi Ibrahim sai Allah ya kawo mishi jaraba na ƙarshe kafin ya mai da shi mai ya mai da shi khalil. Sai ya ce li annal khulla a'la anwa al mahabba. Ita al khulla ita ce soyayya mafi girma. Walidhalika qala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu muttakhidan min ahli al-ardi khalilan, yake cewa da zan zaɓi khalil a mutanen ƙasa, da takhastu Ababakrin khalila, to da Abubakar ne zan bashi wannan matsayi na khalila. Sai ce walakin, sai dai sahibakum khalilullahi, sai dai shi manzon Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi a matsayin mai khalil. Shi yasa ba zai riƙe Abubakar a matsayin khalil ba. Shi yasa a doron ƙasa, a duniya, cikin mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda yake so sai waye? Ba wanda yake so kamar Abubakar Siddiq. Wata ran aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka fi so? Sai ya ce Nana Aisha radiyallahu anha. Sai aka ce a cikin maza? Sai ya ce Abubakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Abubakar sosai matuƙa, wanda da zai kai manzon Allah ya riƙe shi a matsayin khalil, ya riƙe shi a matsayin khalil. Amma manzon Allah ya ce ba zan iya riƙe shi a matsayin khalil ba, saboda Allah ya riƙe ni a matsayin khalil. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyen da Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwakwalwanka ba zai ɗauka ba. Za mu iya zuwa mu ce maka soyayyen da Allah yake ma Annabi Ibrahim, saboda Allah ya jarabci Annabi Ibrahim akan duk wani abu, Annabi Ibrahim ya ci jaraba, sai Allah ya riƙe shi a matsayin masoyinsa. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya ga dama ya halicci halittu, ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da komai ba. Shi yasa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwakwalwanka kakka yadda ka sa ƙwaƙwalwa. In ka sa ƙwaƙwalwa za ka iya bata. Inda yi kuwa abin da ba su gane ba kenan. Wai su suna so su sa ƙwaƙwalwa ne suna mutane irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi suke bata. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sirri ne na Allah. Allah ne kaɗai ya san irin so da kuma me yasa ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba za ka iya surantawa ba, saboda ko nassi za ka ɗauko ka auna, za ka iya birkicewa. Kuma ba kuma ka yadda ka sa ƙwaƙwalwanka. Su ɗan ɗariku sai suka ɗauka soyayyar manzon Allah sai suka sa ƙwaƙwalwa. Mu kuma Ahlus sunna sai muka sa mai nassi. To sai ka samu shi ɗan ɗariƙa, sai soyayyan ta wuce ita nassin. Shi kuma sai ka samu ɗan Ahlus sunna, nassin sai ta wuce soyayyan. Ko kai ko kasu, za ga cewa ɗan ɗariku sun fi nuna soyayyan manzon Allah fiye da mu. Eh, ko kai ko kaso, su sun ban nassi ne, sai suka sa ƙwaƙwalwa sai suka wuce. To mu kuma za ga mutum saboda nassi ga kamar yana rena manzon Allah. Ya karanta Qur'ani an ce qul inna ma ana basharun mislukum, to sai ke ganin manzon Allah ba ma komai ba ne. Ai ka sai gana furici mara daɗi, ai ma mutum ne ma kaman kowa.
Wallahi akwai wani yaro a gabanmu yake cewa wai manzon Allah da Bob Malik ba bambanci. Me yasa? Sai da Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum. To kun ga shi da ya riƙe nassi kadai sai ya bata. Sai yake gani ai manzon Allah kamar kowa ne. Ai ba wani abin nan, kawai an fifita shi da risala ne. Wallahi za ka bata. Kai kuma da ka zo kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar abokin Allah ne ko kanin Allah ne, wallahi za ka bata kai ma. Shi yasa ita manzo shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne kawai. Haka Allah ya so ya zaɓe shi, ya so shi, ya fifita shi akan komai. Soyayyar da Allah yake manzon Allah wallahi ba ta misaltu ba. Wallahi ba ta misaltu ba. Baka da aya da hadisi da aka zo ka auna soyayyar da Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawansa ne, shi ya halicce shi, kuma ya ce duk duniya ba wanda yake so irin shi. Shi ko Annabi Ibrahim kafin a bashi wannan soyayya sai da aka mishi jarabawa kala kala. Shi ko manzon Allah ba jarabawan da aka yi masa. Haka kawai Allah ya ga dama ya zaɓe shi, yake son shi, ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Shi yasa ka cire kwakwalwanka akan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ajiye a gefe kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da sa'a cikin mala'iku, ba shi da sa'a cikin annabawa, ba shi da sa'a cikin ɗan adam, ba shi da shi. Kuma haka Allah ya ga dama. Dai shi yasa ba komai al'amarin manzon Allah ka ce a kawo maka nassi ba, sai ka bata. Ko ba al'amarin manzon Allah kuma za ka kawo ƙwalwa ba, sai ka bata. Ku bar wa Allah. Allah shi ya zaɓe shi, ya halicce shi, shi yake bala'in matuƙar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaka yadda ka riƙe nassi ka zo kana rena manzon Allah. In an magana ka ce manzon Allah ai kamar mutum ne kamar kowa, ya zama kana rena shi ba ganin girmansa. An taɓa ba labarin wani mutumi yana cikin tafiya, an ce yana da wani cuta a cikinsa. Cutan nan fa cuta mai girma fa. Yana wucewa sai ya ga jarida an sa Muhammadu Buhari, sai aka jefa jaridan a cikin kwata. To shi mutumin ɗin ɗan ɗarikan nan ne. Ka san in kai ne ka gani kana jin kai Ahlus sunna ne, ai ba damuwa. To in ɗan ɗarikan nan ne, kawai sai ya ga sunan Muhammadu, ya ce sunan Muhammadu a kwata ba zai yi ba. Sai ya cire sunan Muhammadu. Ku ji fa, sunan Muhammadu Buhari fa. Amma shi tunda aka ce Muhammadu, ai sunan Muhammadu ya fi ya shiga kwata. Sai ya cire sunan Muhammadu, sai aka ce ya cinye ya haɗe. Wala yana haɗewa cutar nasa gaba ɗaya ta warke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake fitsari da shi da daddare, in yayi fitsari da safe za a fitar da shi. Wata baiwa ta je ta ɗauka wannan fitsari ta shanye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ina fitsarin jiya? Sai ce ai ta sha. Manzon Allah ya ce je ki, wuta ba za ta ce ki ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ba ga kwalwa ba za ta auna ba. Ka gani yanzu duk duniya akwai mutum da zai fitsari ka sha? Akwai mutumin da zai tofar da mayo ka sha? Akwai mutumin da zai alula a dinga ruwan alulan nasa? Babu shi. Shi yasa kuke ganin ruwan Zamzam, hatta ita wannan falalan da wannan karaman da Allah ya kara mata, yawun manzon Allah da yake ciki. Sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce tunaninka. Kawai abin da ba za ka ba manzon Allah ba shine mai kaka ba shi matsayin Allah, shikenan. Kawai ka tsaya inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu. Bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya ishe ka. Kakkai daga ɗauka hakkin Allah ka basa. Amma matsayinsa da girmansa da soyayyen da Allah yake masa da inda Allah ya ɗaukaka shi, nasi ma ba ta maka bayani ba. Kuma ƙwaƙwalonka ma ba za ta kai ka ba. Sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin girmamawa ne. Ka daina kallon nassoshi kana daina manzon Allah. Kana ɗauka sa'a ne, ko sa'an malamin ku ne, ko shi ma kaza ne, ko shi ma kaza ne, ka daina. Kuma ka wuce ɗan ɗariku, ka je kana ɗaukar me haƙƙoƙin Allah kana bashi. A'a. Ka bar ma Allah al'amarinsa. Ga shi kake ganin mu fa duk cikin duk duniya ba wanda ya kai mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai mu san shi. Ba wanda ya kai mu kishin sa. Shi yasa wa'annan masu ƙarya, masu cewa suna son sa da masu cewa suna masa biyayya, ya.
Ya za a yi kuna rayuwa a ƙasan da aka ce ga wata littafi da an ya rubuta ya fi saƙon da manzon nan ya zo da shi, ku ce ya fi shi daraja, kuma wai ku kasa yin komai? Ina soyayya yake? In ka da matsayin manzon Allah na wannan, in ka da girman littafin da Allah ya bashi, dan Allah bai ba kowa Alkur'ani ba sai manzon Allah. Sai da girman Alkur'ani sai ya ba babban manzo ya kawo shi. Amma muna zaune a ƙasan ku ana karantawa, ana cewa ga wata littafi da Turanci ma ba aka rubuta ta ba, arne fa ya rubuta ta ba, wai ta bi Qur'anin da manzon Allah ya zo shi daraja. Me ake nufi? Ana nufin shi ma wannan arnan fa ya fi manzon Allah daraja, tun ga ya zo da abin da ya fi na manzon Allah daraja. Amma ba kwa kishi, ba kwa jin zafi, ba kwa abin shi sa duk magana duk ƙarya kuke, ɗan iska da ƴan ɗarikun da ƴan izala da duk ƙarya suke. Ba wani son manzon Allah da suke, ƙarya suke. Domin kana son manzon Allah, ba da aka zauna a ƙasar da aka ce ga wani littafi ya fi na manzon Allah, kuma ka tsaya ka zuba ido, ba zai yi ba. Sai haka wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Allah ya riƙe shi wannan matsayi na Khalil. Amma shi abin da su ku duba shine shi Annabi Ibrahim, ku ji jarabawan da ya wuce kafin ya sa wannan matsayin. Shi ko manzon Allah ba jarabawan da aka yi masa aka ɗauki wannan matsayin aka ba sa. Sai da girmama da soyayya da ƙauna da Allah subhanahu wataala yake masa. Shi yasa duk biyan da zaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka hada da soyayyansa ba, ka bata. Ku kiyaye. Nan mun samu matsala ne a ƙasa. Su ƴan ɗariku suna sai suke gabatar da me? Da soyayyan manzon Allah akan biyayyan manzon Allah, sai suka bata. Su ma wa'annan da suke kiran su Ahlus sunna sai suka gabatar da biyayyan manzon Allah akan soyayyan manzon Allah, sai suka bata. Sai ga ba sa girmama manzon Allah, amma kuma yana masa biyayya, amma kuma bai girmama shi. To dole sai kun haɗa abin, sai yayi balance. Ya zama kana son manzon Allah 100%, sannan kana masa biyayya nawa? 100%. Kakka yadda ka ɗauka ɓangare ɗaya ka ɓangare ɗaya, za ka ɓata. Kana son manzon Allah fiye da kowa a duniya, soyayya na matuƙa da baka tunani. Ya zama baka son wani a duniya irin son da kake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya zama baka ma wani biyayya irin biyayya da kake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ga lokacin da manzon Allah ya ce kaza, malamin ka ya ce kaza, sai mu ka aje na malamin ka, kame ka ɗauka na manzon Allah. To nan ka yi biyayya 100%. Soyayya da za a tambaye ka wa ka fi so a duniya, ai ba ma sai an tambaye ka ba. Ya kamata a fuskanka a gani, ya kamata a ayyukanka a gani. Ba ku ji tarihin wanda yake da baiwa, baiwan ta zagi manzon Allah ba, ya cire wuyanta. Soyayya ya kai soyayya. Manzon Allah baiwarsa ta zaga, ya cire wuyanta. Ana kawo labarin wani malami, saboda inda yake girmama manzon Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. Sai shi wannan sai yana da ɗa, sai ɗaya ya ce ni ko bana so. Kawai sai fille mai dan wuya. Ya ce abin da manzon Allah yake so ne baka so. Duba gani. Sai haka dole sai zuciyanka ya cika da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai zuciyanka ya cika da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ka dace kake ala siratal mustaqim. Amma in ka ɗauka ɓangare ɗaya ka bar ɓangare ɗaya, to zaka ɓata. Zaka ɓata. Sai haka dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole kai masa biyayya. To a nan Allah subhanahu wataala sai nufi ya jarabci Annabi Ibrahim. Inna Allah tabaraka wa ta'ala amarahu an yathbahahu kama qala Allah azza wa jalla. Falamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Lokacin da wannan ɗa nasa Isma'il ya ɗan taso ya fara girma, sai mafarki cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yanka wannan ɗan nasa. To ita kuma mafarkin annabawa mafarki ne na me? Mafarkinsu na gaske ne. Duk duniya annabawa ne kaɗai suke mafarki ya zama wahayi. Su mafarkin annabawa wahayi ne, amma mafarkin wanda ba su ba, ba wahayi ba ne. Nan aka samu wannan sufaye ɓatattu ko? Suna ɗaukan su ma mafarkin shehunansu daidai ke mafarkin annabawa.
Kamar da Annabi zai mafarki ya kawo shari'a, su ma haka shehunan suke mafarki suke kawo shari'a. Wannan ɓata ne da kuma zindiƙanci. Ka duba ku gani, shi Tijjanin nan ne, wannan ɗagutun, Tijjani ɗagutu ne, zindiki ne. Ku duba abin da ya kawo mutane. Salatin Fatin abin ina ya kawo ta? A mafarki. Wai da ya bari, sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fa abin da ya bari ya ci gaba. Ga falalan abin nan, ga falalan abin nan, sai ya ɗauka. To idan ka zo ka tattauna cewa ce ma 'yan ɗariku cewa ba a ansan addini a mafarki, sai su ce aha, ba karanta tarihin kiran sallah ba. Lokacin da manzon Allah ya zo ana so a sha'anta kiran sallah, sai aka rasa me za a yi amfani da shi. Wasu sahabbai suka kawo shawara a dinga kunna hayaƙi wuta, sai manzon Allah ya ce majusawa suke. Wasu suka ce a dinga buga ƙararrawa, manzon Allah ya ce ahlul kitab suke wannan. Wasu suka ce a dinga busa ƙaho, duk dai manzon Allah ya kore. To sai aka tafi dai wanda ya ɗan fi sauƙi sauƙi shine mai bel ɗin da za a dinga, ƙararrawar da za a dinga ƙirƙiɗawa. Sai aka ce to amma a tafi gobe da safe sai a zo a yanke shawara. To da aka tafi sai wani sahabi sai mafarki ya ga wani mai sai da ƙararrawa. Sai yake tambaye shi, kana sayarwa ne? Sai ya ce eh. Sai ya ce yana so, me za ku da shi? Sai ya ce za su dinga kiran sallah. Sai mala'ika yake ce masa a'a, ba zan nuna maka abin da ya fi wannan ba. Sai ya ce menene? Sai ya koya masa wannan kiran sallar da kake ji. To sai wannan sahabi ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ga mafarkin da na yi, ga mafarkin da na yi. Sai manzo Allah ya tabbatar da wannan mafarki na kiran sallah. To sai ɗarika su ce maka a'a, to ai gashi manzon Allah an tabbatar da shari'a da mafarki. To tambayar da zaka mishi ka huta shine, sai ka ce wa ya tabbatar da mafarkin? Shine kawai. Zai ce maka waye? Manzon Allah. Sai ka ce to lokacin da Shehu Tijjani ya yi mafarki, manzon Allah ya tabbatar da ita? Yanzu in Shehu ka yi mafarki, muna buƙatar manzon Allah ya tabbatar da mafarkin. To shi yasa suke da wannan shegiyar aƙida cewa suna ganin manzon Allah ya ƙasata. Kun gane plan ɗin? Yanzu in yi mafarki muka ce wa ya tabbatar, ai ba manzon Allah. Sai ce ai shi Tijjani yana haɗuwa da manzon Allah duk ranar Monday da ranar Thursday, suna haɗuwa bayan la'asar. To kaga in muka tambaye shi wa ya tabbatar da mafarkin da Tijjani yayi, sai ce maka manzon Allah ranar Litinin da suka haɗu ya tabbatar. To kaga da suka gina addinin su. To shi yasa ɗan ɗarika bai taɓa yadda manzon Allah ya rasu ba. Bai taɓa yadda ba. Sai dai ce maka manzon Allah ya faku. Domin idan ka ce mishi manzon Allah ya rasu, ya tabbatar manzon Allah baya duniya, to yaushe suka da Tijjani bayan la'asar? To shi yasa sai ya ɗaura ku akan cewa manzon Allah bai mutu ba. Manzon Allah ya faku ne. Saboda an jima in shehun shi ya sha wiwinsa ya haɗu da wani aljani, sai ya ce maka da wa suka haɗu? Da manzon Allah suka haɗu. To dama ai jiya ya ga maka manzon Allah bai mutu ba. To a haka fa suka ɗaura mutane me? Suka ɗaura mutane akan ɓata. Shi yasa ita mafarki tun rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafarki baya zama shari'a. Mafarki akwai ta gaske, manzon Allah ya ce bishara ce kawai ita mafarki. Amma ba ta zama me? Ba ta zama shari'a. Misali yanzu ba za mu zo muna zaune da kai ba, gobe ka zo ka ce kai ka mafarkin manzon Allah ya ce sallan mangariba a cike ta ta koma huɗu. Za mu amsa? Ba za mu amsa. Amma a ɗarika za a amsa. Domin su a ɗarika da mafarki suke me? Suke gina addinin nasu. Na ga muku inda suka biyo suka rena mutane wa ta nan suka yi aje ka. In ka ce wa ya tabbatar da mafarkin, sai su ce ran Litinin bayan lati if alma Umar. Ya kai mahaifina, ka aikata abin da aka umarce ka. Ka auna mana kai yau, gobe ka tashi da safe ka ce to kai Musa fa, kana da yaro Musa, ka ce Musa na mafarki fa an ce a cikin kuɗin. Ko fahimta? Ba za mu ce ka yanka shi ba, kan mu kai da yankawa. Muna zamani fitina na dukiya ne, na kuɗi muke ji. Kana da yaro Musa yana da nawa? Yana da miliyan 100. Gobe sai kai mafarki. Ka ce ya kai ɗa Musa, jiya fa na mafarki Allah ya ce ka bani miliyan 90 a ciki. To ya kake gani? Ko fahimta?
Kan mu kai ga yankawa. In muka kai da yankawa za a samu matsala. Kawai ka ce ka mafarki jiya Allah ya ce baka miliyan 90 a ciki. To kai ka tambaye shi, Musa, ya kake gani? Ya za a yi? Ai kowa ya san ansa. To ba za ka je ka ce Allah ya ce in yanka ka. Ta ce baba, ka san dama fa an ce idan sanyi ya shigo ko zafi ta shigo, an ce mutane suna mugun mafarki. Baba, wannan mafarkin naka muguwa ce, mu je mu samu malam. Eh, Allah ya kiyaye. To amma shi da yake yaro ne mai biyayya, sai ce ya abati if al ma tumar sam wa ta'a, ka yanka ni kamar da aka umarce ka. Sai malai ce kamata tallafa Ibrahim ma abihi inda ma da'ahu ila Allah Tabaraka wa ta'ala: ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ya abati la ta'budu ash-shaytan, ya abati inni akhafu. Kun ga duk wani kalma ya amfani shi, ya abati, ya abati, ya abati, ya masa mai kalma mai daɗi. Shi ma yaronsa da ya zo zai masa magana sai ce me? Ya abati. Ashe da tsawa ya ma baban jiya, shi ma wata ila yaron ya masa me? Ya masa tsawa. Yadda ka mu'amalci babanka, in baka ci sa'a ba, haka ɗanka zai maka me? Mu'amala. Ba za mu ce dole haka ɗanka zai maka ba, a'a. Zai iya yiwuwa yanzu kai wata lafi ka fi babanka lami lafiya kuka rabu, babanka bai taɓa ciwon kai saboda kai ba, kai kuma yau kana zuwa sai ka haifo ɗan daba. Kaga ba ma cewa abin da kai dole a maka, a'a, zai iya yiwuwa kai ma me, kai ma a maka. To shi yasa kai mu'amalci iyayenka da kyautatawa da ƙauna, kai ma ƴaƴanka in Allah ya taimake ka sai su maka wannan kyautatawa da ƙauna. Ya zama to in duniya in baka girmama mahaifinka ba, za ka girmama? Ka ɗauka rayuwanka shekarun baya ka duba gani. Lokacin kake zuwa makaranta, lokacin da baka da lafiya, lokacin da kake wasan ƙasa baka san komai ba, shi fa yake fita, kai kana wasa shi yana waje. Yana wasa, kana wasa, shi ya iya ya fita. Wani zai bar daga Kano ya tafi Lagos. In ya je Lagos ba ba ci ba sha mai kyau. In ya ɗauko, in ya samu 10,000 ne, naka ka san fa yana ciki, naka zai fara ware naka kafin fa ya ware nashi. To idan baka ji tausayin babanka ba, tausayin wa za ka ji? To ba za ka iya girmama babanka ba, ba ka yi tausayin mahaifinka ba fa. Dole sai kana da ilimin addinin musulunci, musamman a wannan zamani. In ka je ka yaron ka boko kaɗai, ya je boko bai san addini ba, dama garanti sai ya wulaƙanta ka, garanti ne. So da ita boko mai take koya mana? Buri da lissafi. Ba ka iya zuwa ka kashi boko ya karanta wata la economics, ka ce dan nan ban da lafiya, turo min kuɗin magani, ya ce baba kai haƙuri, bai budget da kai ba. Ba kai bai budget da kai ba. Domin shi dan boko in ya ƙware, duk sati akwai budget da yake fitarwa, kuɗin gas, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, an tara. Don ka so ka shigo ba tare da an saka a budget ba, sai dai ka haƙuri. Kuma ɗan boko ne zai je aure wata ‘yar boko, ‘yar uwarsa, ‘yar duniya, wallahi ya wulaƙanta iyayensa. Baban har yanzu yana a ƙauye, shi fa yana tare da ita a can cikin Abuja. Kuma ka duba ‘yan uwansu ma, ‘yan uwan matan nan sun fi jin daɗi fiye da ‘yan uwansa na cikinsa. Sai ka duba ko abu kake so sai ka bi ta wajen waye? Ta wajen matan. Yanzu yawanci ‘ya'yan wannan ‘yan dimokuraɗiyya, wa'innan mushrikan, yawancinsu idan kana so abu hannunsu, ta wajen wa za ka bi? Wajen matansu. ‘Yan Kano sun san gwaggo ko? Yawwa, ‘yan Kano za su baka labarin gwaggo. Haka suke. To ita addini ne kaɗai ke koya ma yaronka tausayin iyaye. Addini za ta ga zai gaya masa wala taqul lahumu uffin. Addini zai gaya masa. A boko babu wannan karatun, a boko babu shi kwata kwata. A boko komai yan zahiriya ce kawai. In babanka ya yana da kuɗi, ya ɗau nauyinka da yawa, kai ma an ka girma sai ka lissafi ka ɗan bashi wani abu a ciki, ku yi percentage. Amma addinin musulunci babu wannan. To sai ku ga inda Allah da shi annabi baya sata ya ma baban shi kalamai masu daɗi, shi ma sai yaron sa ya nuna cewa ya abati if al matuma gaban kake shushurin mutuwa ba.
To da Allah ya tashi jaraba Annabi Ibrahim da yaron, sai ya ce ya yanka shi ne. So duk duniya babu azaba kisa ta rashin tausayi, rashin imani da ya kai mai yanka mutum. Za ka sa mutum yana firfis, kana yanka wukan za ta wuce fata na farko, fata na biyu, har ta kai can, har yana ɗan kallo na ganin ka, har kallon za ta ƙame. Babu wanda ake nuna rashin imani irin wajen yanka. Shi yasa ta dabba da aka ce ka yanka, sai aka ce ka ji tausayin dabba wajen yanka ta. To yaron su zai ɗauko yaron su guda ɗaya tilo a duniya, shi kuma ya kai shekara wajen 80, ba shi da wani ɗa sai shi, kuma yana ɗan shekaru na me, na yarinta, ga tausayi na yara, ga tausayi na soyayya, ga rahama na uba da ɗa, amma aka ce yanka, ba a ce kashe ba, sai aka ce yanka, saboda yana yankawa yana gani. Lala in ba Annabi Ibrahim ɗin ba zai iya? Shi ma kuma yaron ya san me ake cewa fa a mishi, ya san cewa an ce a yanka sa ne, yanka girgi da wuka, ya ce amma me, ya miƙa wuya shi ma a yanka shi. Saboda wai? Saboda Allah subhanahu wataala. Ku duba inda annabawa suke wa Allah biyayya, ku duba inda suke miƙa wuya zuwa ga Allah. Yau shi muke yi? Abu ne za a umarce ka yi, Allah ne fa ya umarce ka, kuma akwai amfanuwa fa da wannan abun, kai za ka amfani da abun, amma sai ka kawo uzurori, kana kakkaucewa, kana cewa addini kaɗan kaɗan aka fara. Ka ji matsiyaci, shekara nawa ana addini? Shekara 1400. Yau an ce bi sunna, sai ce ai kaɗan kaɗan, a hankula a hankula. Amma da ya tashi aure huɗu ya fara yi a tare, bai bi mai a hankula a hankula ba. Zaɓa ake wa Allah. Abin da ya san zai mora na duniyarsa sai ya gaggawa, munafiki kenan. Abin kuma da ya san ba zai mora a duniya ba, ba zai yi ba. Duk inda ka zo ka ce a yi sau, a yi sallah irin na manzon Allah, a kafircewa ɗagutu, sai ce addini kaɗan kaɗan ne. Amma inda za ka gan shi ya je ya kimkimo mata huɗu a rana ɗaya, zai ce addini kaɗan kaɗan ne? Ai Allah ce masna ko bibbiyu. To in kai biyu sai ka ɗan jinkirta mana. Amma zai iya kwaso huɗu kuma duka za mu taya shi murna. Ce kai, ka ga namiji can fa. Nan bai bi addini a hankali ba. Saboda abu ne da shi zai amfana. Abu ne na rayuwar duniya kuma da ita yi imani. Saboda haka ku ji mamaki inda annaba suke miƙa wuya ga Allah. Bayan sun fi ka daraja, sun fi ka ɗaukaka, sun fi ka komai, amma jin da suke tsoron Allah, jin da suke biyayya, suke miƙa wuya ga Allah. Kai ko ba karan kowa ba, me yasa ba a samu da irin wannan ɗabi'a? Me yasa? Kula al'amarin addini kai ne a baya, kula al'amarin bin Allah kai ne a baya, amma zuwa al'amarin duniya fa kai ne gaba gaba. Me yasa kake kanka wannan halakar ne? Me yasa kake cutar da kanka ne? Duk Qur'ani in ka biya, duk inda Allah ya kawo duniya yana zammunta ne, wata yana wulaƙanta duniya ne shi Allah. Amma duk inda Allah ya zo ya kawo al'amarin lahira na lada, sai ce mai wasari'u, sai ce ku sauri. Al'amarin lahira aka zo maka, me za ka yi? Gaggawa za ka yi, babu jinkirtawa. Al'amarin duniya in ka zo shine me za ka bi a hankula, a sannu sannu. Al'amarin addini babu sannu sannu, babu bi a hankula. Miƙa wuya za ka yi da wuri kai, saboda me? Baka san ranar da za ka mutu ba. Za ka iya koyon wani ibada, za ka iya sanin wani ilimi mai mahimmanci. To amma kuma suka ce wai bari sai nan gaba za ka yi. In ka mutu baka yi ba fa, ana kake da uzuri? Duniya ce in za ka yi sai ka ce kai, bari dai in je in tunani kwana 3, kwana 4. To amma da ke shaɗan ya juya mana, sai zama al'amarin duniya ba ma tunani, gaggawa da gudu muke zuwa muke. Al'amarin lahira ba ita muke jinkiri, kuma ba haka ya kamata ya zama. Ya zama al'amarin lahiran ka baka jinkiri, al'amarin duniya fa ka dinga yin jinkiri, ka dinga bi a sannu sannu ita duniya. Amma lahira kai da ka bi ta a sannu sannu, lahira ka neme ta da gudu, saboda in ka mutu ka rasa ta kenan. Duk abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kana fahimta, ka san eh ka fahimta, kuma ka fahimta, ka san inda ake yi, dan uwa kuma aiki kawai. Fastabiqul khairat. Haka ake.
Amma shi ya riga ya mana karatu, sai dai Allah ya kiyaye, sai da Allah ya ma rahama. Al'amarin lahira nan muna jajja da baya. Shi ɗaya zo ya ce ai to ai musuluncin ma kaɗan kaɗan aka fara, ai yaya zai ta kawo maka uzuri na mara amfani. Amma duniya in ta zo ba zai kawo maka uzuri ba, da gudu zai zuga ka, da gudu ka je ka aikata. Saka nan za mu dakata, Allah ya yarda. Abin ga faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.